Sunana Aqilu Isiyaku Kuta, chairman na ƙaramar hukumar Shiroro Local Government. A dalilin da ya kawo mu nan asibiti a yau da safe, ranar Alhamis da safen ga, sai nike jin kira daga al'ummarmu a can a bisa cewar bom ya tashi, amma kuma an samu mutane sun mutu guda biyu, amma sai daga baya na zo na ji mutum ɗaya ne ya rasu. Kuma tashiwan bom ɗin ba wai sau ɗaya ba ne. Bom na farko ne ya tashi da yaran, inda ya tashi da yara, sai ɗaya ya kauce ya koma gida ya je ya kira mutane don a zo gandoki akan bom ɗin da ya faru. To wannan da shi ya tsira ya wuce, yana dawowa ashe akwai bom na biyu a kusa da wannan wurin. Shine bom ɗin shine sai ya sake tashiwa da su su biyu ɗin, bacci ya riga tashi da waya ga su uku ɗin. Shine har shi ɗayan da ya je ya nema a yi gandoki, sai gashi na Allah ya riga shi mu gidan, Allah ya riga shi gidan gaskiya. Shine muka sa a kwaso su, amma tun kafin a kwaso su a lokacin, gaskiya hankalinmu ba kwance ba ne, don muna kyautata zato cewa za a iya gan su bama-bamai a ƙasa. Muka ce to kuma ga bama-bamai a ƙasa, ga kuma jini na ta zuba yaran. Haka aka yi sha'ada, aka kwaso su zuwa Kuta. Da aka kwaso su zuwa Kuta, aka yi managing akan laluran jini da yake zuba, aka gan ba aikin da za a iya yi a General Hospital na Kuta ba ne. Shine muka ce a kawo su nan. To ya zama wajibi, don da yau muna da Governor's Cup da da ni ina cikin ciyamomin da ake ganin ya kamata a gani a wurin. Amma ina zai jayo a irin wanga halin da muka fuskanci kanmu a cikin lamarin. Saboda haka mun zo nan General Hospital, a yanzu akwai marasa lahiya wanda ƙafafuwansu sun riga sun yanke guda uku, guda ɗaya kuma rauni ne ya ji. To kuma muna cikin haka a yanzu a wanga IBB Special Hospital. Sai gashi ana sake kira na a waya, bai wuce minti 30 zuwa awa 1 kuma ba, bom ya sake tashiwa da shu mutanenmu a Tudun Baturiya. A wani wuri daban ne wanda wannan bom ya sake tashiwa, kuma a rahoton da nake ji, ɗaya kuma ya sake mutuwa cikin al'adun gan, guda biyu kuma suna nan gaina ana kira na yanzu, suna nan hanya ana zuwa da su Kuta. To in aka zo da su a Kuta asibitin, in aka ga laluran su bai yi tsanani ba, ana iya barin su can. Amma laluran su ya yi tsanani, za a kawo su nan IBB Specialist inda muke nan, mu zo mu gani da wani da za a iya ɗauka da mu. To amma maganan da ya taso ne a yanzu haka, ina kyautata zato ta riga ta fi ƙarfin magana karamar hukuma, wanda yake tana neman gandoki daga jihar Neja da kuma federal government.
Sunana Mali daga Basa. Mun je mun baro dai iyayenmu daga gida. Muka ce za mu je gona, su ta biyo mu a kafa. To da muka zo hanya, sai bom ɗin ya ɗaga da mu, muka rasa ma ina muke ma a lokacin. To dai ɗaga da mu, sai ashe wani na biyo mu a baya, mu ba mu sani ba. To sai ce to shi bari ya koma da wuri ya je ya gaya wa mutane. To ya je ya gaya wa mutane, yana dawowa kenan, shi ma muka ƙara ji bom ɗin ya ƙara tashi. To nan mun sha ɓarayi ne, sai na ɗauki yaran duka biyu, da wannan da wancan. Na ɗauke su duka su biyu, na je na ajiye su a wani wuri, na ɓoye su. Sannan na je gida, wani gida aka zo aka ɗauke su.